Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu.
Cikin ƙanƙanin lokaci aka gabatar da komai, kuma ya yi na'am zai haɗa hannu da kamfaninsu, sai dai idan sun yarda zai ɗauki ƙasar riba uku ya bar musu biyu. Nan suka amince da sun yarda da hakan. Ko minti 2 ko bai ƙara ba ya bar musu ɗakin taron, suka bisa da idanu. Ficewa ya daga ɗakin taron tare da sauran makarrabansa cikin hanzari kamar za su tashi sama. Gyara zaman sa Alhaji Bala ya cike da mamaki. Alhaji Badamasi ya bi su da kallo tare da mamakin mai hargitsa mai Alhaji Bala. Ƙara dafe kansa yayi da ke matuƙar sara masa. Jin wayarsa na ƙara ya sa shi kai dubansa gare ta ba tare da ya ɗauka ba. Sunan Bashir da ya ga yana yawo saman wayar ya sa shi ɗauka a kasalance. Daga bayan ɗan ɓangaren Bashir ya ce, "Tayar akwai matsala fa." Ɗan lumshe idanu ya furzar da iskar bakinsa ya ce, "Mu haɗa." Komai ya tuna kuma sai ya katse wayar haɗe da tura ma Bashir ɗin text, "Mu haɗa a Country Plus by 3:20 PM." Ganin text ɗin ya shigo wayarsa ya sa Bashir ɗin murmushi haɗe da zura wayar a aljihunsa. "Maryam, bari ki ga na yi maza na tafi dan yau za su kwance dila, kuma kin san idan mutum bai je da wuri ba sai a bar masa kwashi." Ɗan gyaɗa kai na yi cike da sanyin jiki, dan cikin 'yan kwanakin nan da Hajiya Marwa ba ta zaman gidan, ba ƙaramin takura nake samu daga Rashida ba. Binta da ido na har ta fita daga ɗakin. Kallo na maida ga ₦30 da ta bar min wai na kuɗa gari na ci, bayan ta san ban taɓa fita ko nan da zauren gidan ba. Lalle wai Rashida, kina nufin yar budurwar da na gani a gidan nan ba kanwarki ba ce? Ta baki Rashida ta ce kida takaici, "Kin ci Mama Rabi da wani zance kuma. Da ƙanwata ce ai da kin san ta ko? To ba dangin iya bare na baba. Hajiyarsa da kwashe-kwashen ta ta kwaso wai yar ƙawarta ce." Tsaki Mama Rabi ta ce, "Amma ban san Rashida ke shashasha bace ba sai yau. Ke kuma kika yarda da wannan labarin mai kama da tatsuniya. Idan ba ki ɗauki mataki ba za kuwa ki sha kayan takaici ba da jimawa ba." Da maraicewa Rashida ta ce, "Yanzu menene mafita?" Dan shiru Mama Rabi ta ce, "Bar min komai a hannuna. Da kanta za ta bar gidan hutsiya zage." Cike da jin daɗi ko Rashida ta ce, "Allah ƙawata." Murmushi Mama Rabi ta ce, "Ke dai zuba ido kawai." Dariya suka saki a tare haɗe da tafawa. Yau a kwanakin da nake ƙirgawa wata ya ƙare har mun shiga wani wata da kwana 5, sai dai babu alamar mayar da ni ƙauyenmu kamar yadda Hajiya Marwa ta alƙawarinta min. Hidimominta kawai take sha da kuɗinta, sai ni da ke mata jiran ɗaki ga wulaƙancin Rashida. Yau kam cikin farin ciki take wanda na rasa dalilin hakan, sai binta da idon nake yi kawai. Sallama muka ji daga tsakar gidan wanda ya sa Hajiya Marwa miƙiya tana faɗin, "Wa nake ji haka kamar Uwale ko kunne na ne?" Fita tsakar gidan ta yi ta taro baƙuwar tata da murna tana faɗin, "Maraba Uwale, ashe ke ce? Dama an ce min kin shigo gari ai." Murmushi matar da aka kira da Uwale ta yi ta ce, "Bari Hajiya, ai shi yasa na ce bari na shigo mu gana." "Kai ako kin kyauta, don dama ina son ganin ki." "To ai gani," ta faɗi suka saki dariya haɗe da shigowa ɗakin. Miƙiya ne haɗe da gaida ita da amsa fuska sake. Cikin ɗaki na shiga na ɗebo ledar ruwa biyu na ɗauko akan wani ɗan faranti na dare gabanta. "Sannu 'yan mata," ta faɗi da murmushi. Ɗaki na shige ganin kallon da take bi na da shi sosai. San matar ba ta yi min ba dan ta yi ruwan 'yan bariki sosai. Gyara zama Hajiya Marwa ta yi tana bin Uwale da kallo, ganin yadda ta koma wata hajiya ta musamman, ga zobuna na gwal da ta ƙawata hannunta da su. "Hajiya Marwa, wannan kallon fa?" Uwale ta faɗi tana murmushi. "Bari ke dai Uwale, a gani na kin canza min, kin koma min wata hajiya da ke can." Yar dariya Uwale ta saki jin abin da Hajiya Marwa ta faɗa. Gyara zama ta yi ta ce, "Ba wannan ba Hajiya Marwa, wai ina kika samu yar budurwa haka ne yar kyakkyawa?" Murmushi ta yi ta ce, "Wai Maryam, wala yar ƙawata ce, garin su ma zan maida ta." Nan ta ɗan bawa Uwale labarin yadda aka yi Maryam ta da hannunta. "Amma ke kan baki da wayo Marwa, irin 'yan matan nan wani samu suke, ke ma ki ɗan samu wani abu a jikin yarinyar, daga baya kya mai da ita garin nasu." Ta ƙarashin magana ta murya a ƙasa. "Ban gane inda kika dosa ba Uwale." Dan waigawa Uwale ta yi alamar magana na son sirri ta ce, "Wato Marwa, irin su Maryam alhaza ke biɗa idanu rufe. Yanzu idan na miki banya aka ɗan fita da ita waje, ta biyu za ta yi a da ita, ga kuma tumulin kuɗi da za ki samu har ₦5 miliyan, ga abin arzikin da za ta da miki da shi. Kai idan ma ta ji daɗin harkar da kanta za ta koma, ba sai kin tura ta ba." Dan jim Hajiya Marwa ce ga samu, amma gaskiya ba za ta iya cin amanar Tuluwa ba da kuma maraicin Allah haka. Gaskiya Uwale, ba zan iya tura Maryam wata duniya ba inda ba ta da kowa da ta sani. Mu bar maganar ma haka kawai. An ya matsa fuska Uwale dai cikin rashin jin daɗin kalaman Hajiya Marwa, sai dai ta ƙudurta a ranta sai ta fidda Maryam ɗin waje, dan ba ƙaramin samun kuɗi za ta yi ga jikin yarinya ba. Irin su ne Laraba ke so da manyan alhazawa. Nan suka ci gaba da firarsu na tafiyar da Hajiya Marwa ke son yi zuwa ƙasar Saudiya yin takari, wacce wata abokiyar kasuwancin ta ce ta yi mata hanya. Country Place.
Wata ƙatuwar baƙar mota Prado ce ta shigo tsararren wajen mai ɗauke da furanni. Parking space mai motar ya nufa a haɗe da parking ɗinta a wajen. Ya ɗauki 'yan mintuna yana kishingiɗe a gaban motar, kunnensa maƙale da waya. Cikin kasalalliyar murya ce, "Ok nan ne, gani nan." Hankali ya ɓalle murfin motar ya fito yana yamutsa fuska don a matuƙar gajiye yake. Nufar cikin plaza ɗin ya yi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin plazas ɗin da ya mallaka a cikin jihar Maiduguri. Cike da girmama ma'aikatan wajen ke gaida shi, sai dai hannu kawai ya ɗaga musu. Ya bi hanyar da za ta sada shi da ofishin darakta. Tun kafin isa ofis ɗin daraktan ya fito, fuskarsa cike da fara'a. Yana mai miƙa masa hannu haɗe da faɗin sa, "Tahir, kai ne tafi maimakon ka yi waya na zo?" Murmushi ya yi bayan ya zara hannunsa daga na darakta ɗin ya ce, "No, kar ka damu, ba zuwan ku ba ne." Dan murmushi shi ma ya ce, "To madalla." Ofis ɗin gaba da na darakta ɗin ya buɗe, wanda yake mai girma da kayan more rayuwa. Zama ya akan kujerar gaban ƙaton tebur ɗin yana sakin tsaki don ya tsani jira a rayuwarsa. Takardun kan tebur ɗin ya fara duba na kuɗaɗen da suka kashe da kuma ribar da aka samu. Wani ɗan koren madanni ya danna. Ba jimawa ma'aikaciyar wajen ta iso ɗauke da madaidaicin faranti da aka ɗaura kofin kofi yana tururi. Mai da shi ta yi ba tare da ya kalle ta ba, ta aje kofin kofi a kan tebur ɗin ta fice da sauri kar ta ƙara yin wani laifin kuma. Turo ƙofar Bashir ya yana yar dariya haɗe da faɗin, "Afuwa, ɗan gaban goshin mene. Go-slow ne ya tsayar da ni." Ɗagowa ya haɗe da hararin Bashir da ke kintsa dariya ce, "Ba sha ma ka san bana son jira ko?" Gyara zama Bashir ya ce, "Na sani Oga Tahir, ni ma Mimi ce ta tsayar da ni, wallahi na taho kuma hanya go-slow ya yawa." "Ok then, ka fanshi kanka, next time ba zan ɗauki uzurin ka ba," ya faɗi yana murmushi. Yanzu dai ina magana mu ta tsaya ne? Zaro wasu hotuna masu ɗan yawa Bashir ya haɗe da miƙa Bashir ya ce, "Abin da muka iya samu kenan. Sai dai Jibril sakatare ya ce min yana ɗaya daga cikin waɗanda Abba ya tsige daga babban kamfaninsa na tace man fetur kafin rasuwarsa." Murmushi ya yi ya ce, "Shi yasa yake neman rayuwata don ya ɗauki fansa? Zai iya kasancewa har da hakan, sai dai ban san menene tsakaninsa da Daddy ba, don sun yi gana sirri a jiya da daddare." Da sauri Tahir ya juyo cike da mamaki, tuni idanunsa suka jazir, ya ɗan riƙe kansa da hannu ɗaya haɗe da cije leɓɓansa kamar zai fasa su ya ce, "Bash, me yake faruwa ne haka?" Riƙo hannunsa Bashir ya haɗe da zaunar da shi kan kujerar da ya tashi a kai ya ce, "Kwantar da hankalinka. A hankali za mu warware komai, sai dai za mu yi sa cikin taku ne don ba mu san yawan su." Ajiyar zuciya sauke hankali ya lamshe idanunsa cike da ɓacin rai. "Maryam, wai me kike yi ne a cikin ɗakin haka? Ga rana na daɗe yi." Cikin sauri na fito daga ɗakin sanye da doguwar riga wa mama da ƙawar Hajiya Marwa ta kawo min tsarabarta. Ta min kyau ga jikina kamar dama an gwada ni kafin a bani ita. "Yau ko ke fa, ai mu a garin nan matan aure ke maka ƙaton hijabin nan naku. Su ma ba kowace mun fi gane ma muna da lafaya." Dan murmushi ne dan ni kaina na san na yi kyau ƙwarai. Ƙara gyara ɗan siririn mayafin rigar ne wanda shi kaɗai kawai na yafa a kaina don yana da ɗan faɗi kaɗan. Su da kallo Rashida ta yi da ke bakin kicin tana gyara kayan miya na ɗora abincin rana. Taɓa baki ta tana faɗin, "Ai dai mu gani." Ba tare da mun saurari ta ba muka ficewar mu daga gidan. Da ƙafa muka taka har bakin babban titin unguwarmu inda ababen hawa suka fi yawa. Ba mu daɗe da tsayuwa ba Hajiya Marwa ta tare mana napep ta ce, "GRA Bolori." Injin mai napep ɗin ya yi tukunna ya ce, "Hajiya, kawo 700 don ba kowa ke son shiga unguwar manya ba haka, don ba mu samun fasinja a cikin gaskiya. Maryam, shiga, ai mun yi sa'a ma ba mu sha tsayuwa ba haka nan." "Gaskiya kuwa Hajiya," cewar mai napep ɗin da alamar shi ma akwai surutu. Bin tsararrun gine-ginen da muke wucewa nake da kallo waɗanda suka burge ni ƙwarai. Tafiya kan muka yi mai nisa kamar za mu bar gari har muka kawo wani unguwa da aka rubuta GRA Bolori Maiduguri. A bakin wata bishiyar mangwaro ya sauke mu don ababen hawa ba kowanne yake shiga unguwar ba. Sallamar mai napep ɗin ta yi muka taka zuwa unguwar don ta ce gidan da za mu babu nisa. "Yau Maryam, kin ga ma mun kawo gidan," Hajiya Marwa ta ce tana gyara gyalen kanta. Gida ne ɗan madaidaici mai kyau wanda daga wajensa aka yi masa ado da furanni masu kalan launi daban-daban. Dan bubbuga gate ɗin gidan Hajiya Marwa ta hauyi. Ni kan hankali na gabaki ɗaya ya tafi ga wani haɗaɗɗen gida da ke ɓangaren daman su mai girman gaske. Sai dai abin da na kula har da 'yan sanda biyu a ƙofar makeken gate ɗin suna zaune gefe ɗaya. Ƙarar buɗe mana ƙofa da aka yi ya sa ni mai da hankali ga dattijon da ya buɗe mana. "Hajiya, ke ce yau a gidan namu?" Da murmushi Hajiya Marwa ta yi ta ce, "Wallahi ni ce Kamalin Jabiru, ya aikin? To alhamdulillah, ku shigo mana. Ai masu gidan na nan." Shigowa muka yi ina bin harabar gidan da kallo da madaidaici. Hanyar da za ta sada mu da falon Hajiya Marwa ta bi, ina biye da ita nema. Ƙofar falon muka tsaya haɗe da yin sallama. Mai aikin ta da ke goge-goge ta fito riƙe da tsumma a hannunta don ganin su waye. Ganin Hajiya Marwa ya sa ta faɗaɗa murmushinta ta ce, "Sannu da zuwa Hajiya," haɗe da ba mu hanya muka wuce. Muka shiga cikin haɗaɗɗen falon mai ɗauke da manyan kujeru na alfarma. "Ku zauna Hajiya, bari na yi mata magana don yanzu ta hau sama zuwa ɗakinta." Murmushi Hajiya Marwa ta yi ta ce, "Ba komai Ramma, ke dai sannun ki.
Ni kan gefen kujerar da Hajiya Marwa take a kai na zauna a ƙasa haɗe da sanyi haɗe da sakin ajiyar zuciya don jin yadda sanyin falon da ƙamshinsa yake ratsa ni. Sai na ji Hajiya Marwa ta kira da Ramma ce ta ƙara dawowa falon ɗauke da ƙaton farantin da aka jera kayan ƙwalam na motsa baki su snacks a kai. Sannu Ramma, kin ji? Yar dariya ta yi haɗe da komawa kan aikinta. Nan kan muka cika cikin mu kafin fitowar matar gidan. Hajiya Marwa suna ɗan taɓa hira da Ramma. Saukowar matar gidan mai cike da fara'a tana faɗin, "Hajiya Marwa, sai yau kika tuna da ni." Dariya Hajiya Marwa ta ce, "Mama Hanif, kin san da faɗa can faɗa can." Da dariya ta ta zauna tana faɗin, "Ni kuwa na san hakan, ni ke kan baki zama haka nan ba tare da kin ji kuɗi dumus ga hannunki ba." Dariya suka yi tukuna suka gaisa. Ni ma gaida ita nai, ta ɗan kalle ni, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Hajiya, ina kika samo 'yar Sudan kuma?" Dariya maganar da ta ba mu har ma da ke gefe. Hajiya Marwa ta ce, "'Yata ce, sunanta Maryam." Wow, amma ta yi min wallahi. Murmushi ne dan nima matar ta burge ni, ba ta ƙyamar talaka ko hantara. Dan aikin ta dan da Ramma ake ta hirar tana zolayar ta. Ganin Ramma ta shiga kicin ɗaura abincin rana, duk da ba mai wahala na je Mama Hanan ɗin ta ce ta yi ba. Ya sa ni miƙe na bi bayan ta ɗan kama mata wani abin. "Maryam, ai da kin yi zaman ki ma. Farar shinkafa zan dafa sai Irish potato da za a soya Hanif." Murmushi ne na ce, "Ki bari na ɗan kama miki mana anti. Ko da fere dankalin ne." "To shikenan, bari na ɗebo," ta faɗi tana nufar cikin ƙaton store ɗinsu da kayan abincin ke ciki a jibge. A bayan kicin ɗin muka je muka zauna, ina ɗan fere dankalin, ita kuma tana wanke tsummokaran da ta gama amfani da su. Yar hira take min dan na kula Ramma ita ma akwai tsoro. Dan za ta girme ni amma ba wani can ba. Ɗagowa ta yi daga matsa tsumman da ke hannunta ta ce, "Amma ke kan Maryam, 'yar wane gari ce?" Murmushi ne na ce, "Magarya." Janye tsumman ta ce, "Kin ga ko ni 'yar Kaduna ce, amma ban san garin ku ba gaskiya, duk da ina shiga garin Kano kuwa." Da murmushi ne na ce, "Ni ma gashi ban taɓa zuwa Kaduna ba." Yar dariya ta ce, "Amma gaskiya Maryam, ba kowa ba ne zai kalle ki ce ke 'yar Kano ba ce. Kin fi kama da 'yan Sudan ko Mali." Dariya magana da ta bani. Sai dai mutane da yawa na faɗa min haka, amma ni kan ban yarda ba. To me ma haɗin biri da gada? Haka muka kammala, ta zubo mana nata abincin a ɗan faranti mai faɗi da ya ji naman kaji da abincin ta ko'ina. Ni kam na kwashi abincin don an daɗe ba a haɗu ba, ga Ramma da ke ta sa ni dariya. Don akwai ta da barkwanci. "Yauwa Ramma, miƙa wa Mama Mufida turaren wutan nan, yanzu ta min waya za ta fita da shi." Amsa ta yi ta ce, "To anti, Allah ya sa ba su saki wannan baƙin karen nasu ba." Hararanta Mama Hanif ta ce, "To uwar tsoro, na ga lokacin da zaki daina tsoron kare haka Ramma." Duban Maryam ta yi ta ce, "Maryam, dan Allah taimaka ki ɗan raka Ramma maƙota ta miƙa min saƙon nan." Miƙewa na ina faɗin, "To, sai dai a faɗi, ni gaskiya na fi Ramma tsoron kare. Tunda ya taɓa biyo ni na dawo daga islamiyyar dare a ƙauyenmu, can ƙauyenmu." Tafiya muke yi a hankali, Ramma na bani labarin yadda karen ya biyo ta. Ina mata dariya ga tsoro da ya kama ni. Gida uku ne tsakanin su sai gidan da na bi da kallo ɗazu da ke ɓangaren dama, wanda gate ɗin gidan abin kallo ne shi ma. Sai dai yanzu babu 'yan sanda a ƙofar gate ɗin. "Maryam, da alama karen nan a sake take fa," Ramma ta faɗi bayan ta ɗan leƙa ta gefen gate. Gudu na haɗiye wani mugun yawu da ya tsaya min a maƙoshi na ce, "Sai anti Ramma, sai dai ki shiga ke kaɗai." "Haba Maryam ƙaunata, mu je mana," ta faɗi tana jan hannuna. Sauri na matsa gefe cike da tsoro. Ganin haka ya sa ta saki dariya ta ce, "Matsoraciya, bari na shiga na fito, ki jira ni a nan kin ji." Shiga gidan ta yi haɗe da sauri na bayan ta da kallo. Ina yar dariya ganin tana tafiya haɗe da waige-waige. Fitowar jibgegiyar mota mai baƙin gilas daga gidan da nake bi da kallo tun ɗazu ya sanya kai dubana cikin gidan mai kyau ƙwarai da gaske. Cikin 'yan sakanni motar ta bar unguwar, gate ɗin ya koma ya rufe da kansa, wanda hakan ya yi matuƙar bani mamaki. A zuciyata na ji ta kwaɗaita da son ganin cikin gidan ko don leƙawa na yi. Nufar ƙofar gidan na yi gabana na ɗan faɗuwa, duk da na san ba zan samu irin gidan nan a buɗe ba. Amma ga mamaki na ina tura ƙofar na ji ta ta buɗe. Hakan ya sa ni nutsa kaina cikin gidan cike da fargaba. Makeken harabar gidan nake bi da kallo da aka ƙawata shi da flowers masu kyau na ban sha'awa. Gefe ɗaya daga can gefe kuwa motoci ne jere wanda ni kaina ba na ce ga yawansu ba. Wani ɗan lungu ne da ya ɗauki hankalina. Umarnin zuciyata na bi zuwa cikin wajen cike da tsoro da fargaba. Kwance yake bakin swimming pool sanye da tirikwata kawai cikin ƴar ƙaramar rumfar shaƙatawa da ke wurin. Idanunsa a lumshe kamar mai bacci, amma ba baccin yake ba. Baƙar fatarsa mai haske sai wani sheƙin ƙyalli take da kyau na musamman da yake babu riga ga jikinsa. Tun shigowar Maryam wajen yake kallon ta, sai dai ita sam bata kula da mutum a wajen ba. Hankalinta na ga swimming pool ɗin da take kallo tana murmushi. To masu sauraro, bara mu tsaya nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku Ku danna mana subscribe, liking tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ko da yaushe. Mun gode.